Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ruwa cikin cokali, kashi na 32. Suna cikin tafiya sai ga wani ƙaton mutum a amalanken shanu. Suka hau tare shi, dama daga wata hanya ya ɓullo. Suna ɗaga masa hannu da magiya sannan ya tsaya. Ganin sa a firgice sai ya ƙara ɓata rai. Nan Momi ta dage tana sheƙa masa ƙarya, cewa zumunci za su je wani ƙauye mai nisa ziyara. Shine suka haɗu da haɗarin 'yan fashi, suka musu duka, suka musu ƙwace. Shi dai bai ce komai ba, sai cewa ya su shiga, tunda sun nemi ya rage masa hanya. Da kyar yake tafiya, su dai suna baya suna zazzaune, suna tafiyar da kyar ƙiƙar ƙiƙar. Suna cikin tafiya tsaba wahala, Momi tana jingina bayanta, sai kawai gyangyaɗi ya kwashe ta. A cikin bacci ta yi mafarkin sun cimma mummunan manufarsu. Minal ta mallaki manyan gidaje da motoci, suna mulkan Nasir yadda suke so. Minal da ta kalli Momi tana gyangyaɗi har neman tuntsirawa take yi, sai abin ya ɓata mata rai. Ana ta ganin su da suke cikin wannan yanayi, ina suka ga damar wani bacci, in banda da shi bacci baka sanin lokacin zuwansa. Wasu ‘'yan mata ne suka bullo su biyu daga wata siririya hanya, ya kasance suna gaban su Momi. Kamar an ce ‘yan matan su ɗago, suka hangi amalanken shanun nan. Suna ganin mai tukawar sai suka kwasa a guje suka koma hanyar da suka fito suna faɗin, "Audu kwarto, Audu kwarto." Momi wannan ihun da ya farkar da ita daga ɗan guntun gyangyaɗin, ita kuma Minal sai ta fara tunanin inda kwartan yake. Kamar daga sama ta ji muryar mai amalanken ya ce, "Ƙarya suke mu." Momi a zuciyarta ta ce, "In ba rami me ya kawo rami?" Wato da shi suke, tunda kaf dajin babu wani sai shi. Kallon kallo suka shiga tsakanin Momi da Minal, dan mutum wani jibgege ne. Duk wanda ya sake ya damƙe shi, to bai isa ya ƙwace ba. Shi kuma ya ja haushin bayyana 'yan matan, dan ya san da gaske suke, tunda shine yake lalata 'ya'yan mutane. Momi da ita ta yi wa Minal sigina, duk da Minal ta saba da barbaɗar da mutuncinta ga maza, sai ta ji wannan tana shayinsa. Shi kuma dama a nasa ƙudurin sai ya ƙarasa da su gidansa da yake wata hanya, zai tilasta masa shiga gida. Dan zai sanar da su zai ɗauki wani saƙo, sai su wuce. Dama ba saƙo zai ɗauka ba. Dama zai sheƙe ayarsa ne ta tare da uwa da ‘yar gaba ɗaya, wato Momi da Minal. Momi bata wata wata ba, ta yi tsalle ta dira, ita ma Minal ta mara mata baya. Audu kwarto sai jin darar sai, da yake shi ya mayar da hankali gabansa. Aiko ya ji haushi domin ya gama sakawa ransa cewa ya samu mata har biyu, kasancewa hariji. Momi suna da suka yanki wata hanya a guje, ko waiwaye ba sa yi. Dan ita Minal hatta jakarta ta barta a cikin amalanken shanun. Momi da take dingishi lokacin tahowarsa, amma yanzu ta ware kafa, sai zaka gudu take yi. Tsayar da shanun yayi duro. Duk da girman jikinsa baya jin nauyinsa lokaci guda akan cikan burinsa. Don haka ya gwammace ya bayan su. In ya so idan yana da rabo ko ɗaya ce a cikin su ya kama a dokar dajin, ya biya buƙatarsa. Minal ce a baya, Momi har ta fi ta ware kafa. Su duka ko ciwon jikin da suka ce suna ji ne dukan da barayin kuɗin da wayan nan suka musu, ba sa ji. Ta ware murya ta ce, "Momi, gashi nan ya biyo mu." Momi da sauri ta wayoyo, sai ta ga ya dage yana sheƙa gudu. Su duka kafa mai na ban baki ba, suka ƙara zagi dantse wajen zabga gudun fanfalaki. Gudu suke yi babu mai ko takalmi domin sun watsar da su. Ganin yana neman ci musu, ya saka Momi ta sha wata kwana cikin ciyayi ta durƙusa. Minal ma ta mara mata ba, suna durƙushe a wajen suna hakin gudun da suka yi. Sai ga Audu ya zo. Sai dai ya ga hanya ta rabu biyu, sannan ya rasa inda suka yi. Ya duba sawunsu ya ga babu. Hakan ya saka ya ɗan tsaya yana dube-dube. Yana tsaye a dab da su, sai dai ya ba su baya ne. Jikinsa yana bashi suna wajen, domin bai ga sawunsu na wucewa ba. Momi bakin ta hukun yake wajen karanto kula'uzai, wato Falaki da Nasi. Sai dai a hankali take yi ba a fili ba, gudun tonuwa asirinsu. Ita Minal sai zare ido take tana kallon girmansa. Hatta mazaunansa kaɗai girman sai ya tsorata mutum. Momi bata dakata da addu'a ba, don bata san iya mugun nufinsa a kansa ba. Dan ja da baya sai ku yi wa ƙato ƙafarsa masauki akan hannun Minal. Wani raɗaɗi ta ji, don haka ta shiga zare ido tana ƙoƙarin rafka ihu. Sai dai Momi tana ta mata nuni da hannu akan ta rufa masa asiri, kar ta yi ihu. Haka ta daure tana rausaya kai tamkar mai magogon naƙuda haihuwa. Idanu ya kaɗa yayi ja, sai dai a zuciyarta tana jin kamar ta hankaɗa shi. Dan gyara tsayuwa yayi. Hakan ya saka Minal jin tamkar wanda ya murtsuka kafar tasa, wato tsananin azaba ya ƙara ratsa ta. Mumi kuma sai jin addu'a take yi duk wacce ta zo bakinta. Daga inda take take iya hango gaban rigarsa ya ɗaga sosai daga saitin mararsa. Hakan ya saka ta yi mugun gani, duk da cewa daga gefe ne take hange. A jiya da take marasa tana ta harbin iska, da alama a buƙace yake. Hakan ya tabbatar da Mumi duk macen da ya damƙa sai ta gwammace kiɗa da karatu. Minal tana ta hawaye cikin ikon Allah kamar wanda aka ce ya tafi, sai suka ji ya ce, "Ina ji gaba suka yi sai suka samu mafaka, shi yasa ban gansu ba. Bari na bi bayan su. Wataƙila sun sauka daga tsakiyar hanya ne sun bi gefe inda ciyayi. Shi ya saka na daina ganin sawunsu." Yana gama faɗa haka sai ya zauka da gudu ya ci gaba da tafiya. Minal ta ce, "Momi, wayyo Allah hannuna. Kalli yadda ya kumbura.
Mummy ta ce, "Minal, wai yake ta kumbura hannu? Ki tashi mu kama hanya kai dawo ya iske mu a wajen nan. Don wallahi wannan ya samu mace sai ya kumbura mata matantaka, amma bai barka ta ba." Babu yanda suka iya, haka suka tashi cikin lallabawa suka kama hanyar da suka baro. Tunda ba zai yi su ci gaba da tafiya ba, gudun kasi a gama da shi. Gudu suke babu kakkautawa har sai da suka ga sun zo bakin hanya, sai haki suke yi. Suna da nasanin hawa amalanken Audu Kwarto. Motoci suna walgawa, sai dai duk wacce suka tsayar sai su ki tsayawa. Don ana musu kallon kamar ba su da cikakken hankali, duba da kowace babu takalmi, sannan kuma kowace ba ta da nutsuwa. Da kira suka samu wani mai mota ya ɗauke su, da suka faɗa masa ziyara suka je ƙauyen ‘yan uwansu, a hanya barayi suka tare su suka musu ƙwace tare da musu dukan tsiya. Ya taimaka musu, don har ƙofar gidan Momi ya kawo su, saboda ba mota haya ba ce, kuma shi kaɗai ne a motar. Godiya kamar za su ari baki. Sai dai suka dawo gida, ƙofar gidan masu balle ta akai, don makullin ma ba a san inda ya faɗi ba. Bayan sun shiga gidan suka zauna suna mayar da yadda aka yi. A nan Momi tana nuna wa Minal kuskurenta na yin magana kuɗi a gaban wasu. Tunda ta lura maganar kuɗin ce ta ankarar da su akwai kuɗi a tare da su. Shi suka ake so mutum ya kama bakinsa idan ya je wajen da bai san mutane ba. Tunda ba a goshin mutum za a rubuta waye shi ba idan mugu ne ko akasin haka. Ruwan zafi Momi ta dafa suka yi wanka sannan suka ci abinci. Suna magana za su koma wajen bokan don cimma manufarsu, domin ba su daddara da abin da ya faru ba. Hakan ya sa Minal ta ce akwai wasu kuɗaɗen da za su shigo mata, da zarar sun shigo za su koma. Mummy ma da ke zuciyarta a bushe take ta goya mata baya. Sai da Nasir ya dawo daga kasuwa ya biya suka ɗauko ta. Tana shigowa gidan ganin Sadiya tana shanya, ta aika mata saƙon mugun kallo. Abin mamaki sai Sadiya ta ji Nasir ya yi sallama. Amsawa dai ta jiyo tana masa sanda zuwa. Ya amsa mata da fuska a sake, yana tambayar ta Khalifa. Ta ce yana ɗaki yana wasa. Maimakon ya shige ɗakin Minal, sai Minal ta ga ya juya da ledojin hannunsa ya nufi ɗakin Sadiyar. Gaban Minal ne ya faɗi. A take ta shiga zargin ko dai da suka hannun Sadiya a rugujewar shirin da suka yi yau. Wani ɓangare na zuciyarta yana zargin ko dai Sadiya ta je ta yi wani abu ne da hannun Nasir ya kula ta yau. Abinda Minal bata sani ba shine wani makocin Nasir ne a kasuwa suke tattaunawa akan yana so gobe zai kai matansa kasuwa za su yi sayayya, kowace ta zaɓi abin da ranta yake so. A nan makocin yake cewa ina tsoron shanyewar rabin jikina a ranar kiyama, shi suka bana nuna bambanci a cikin matana. Ko da a ce ba zan iya daidaita matsayi da soyayyarsa a zuciyata ba, tunda dama Allah baya amfani da fifikon soyayya a zuciya. Kawai adalci ne na zahiri, shi ya saka nake ƙoƙarin kiyayewa. Wannan farjin ne ya saka Nasir ya tuna rashin adalcin da yake yi wa Sadiya. Hakan ya saka ya dan sako domin ya mata adalci ko da kaɗan ne ba da yawa ba. Sai dai ita Sadiya ganin abin da Nasir ya yi bai bata mamaki ba, domin ta san tana kai kukanta wajen Ubangiji. Don haka ta san addu'ar ta ce ta fara garbuwa. Tana gama shanyar ta nufi ɗakinta. Minal tun da ta ga kama hanyar ɗakin Sadiya sai ranta ya hau suya. Da kyar ta yaƙi da zuciyarta ta shiga ɗakinta, shi ma dan kan Sadiyar ta gane ainihin ta razana da al'amarin, duk da an ce labarin zuciya a tambayi fuska. Tana shiga ɗakin ta jifa da mayafin Momi wanda ta sako, don hatta kayan jikinta na Momi ne, hatta kalmi. Da sauri ta shiga leƙo tsakar gidan don ganin abin da yake wakana. Ganin Sadiya ta nufi ɗakinta da tartsatsen cikinta, sai ta ji zuciyarta tana zafi. Safa da Marwa ta fara a tsakar ɗakin, tana son kiransa a waya ta tambaye shi wannan sabon salon fa. Sai ta tunuwa da cewa barayi sun yi sama da faɗi da wayarta, sai ta rungumi na annabawa. Ta kasa zaune ta kasa tsaye, gaba ɗaya ba ta da nutsuwa. Tana ganin wannan raini ne yake so ya ja mata. A ɓangaren Sadiya, ko da ta shiga ɗaki ɗauke da sallama a bakinta, tana shiga ta gan shi zaune a kusa da Khalifa. Ya buɗe masa biskit ɗin da ya shigo da shi daga leda, wanda dama shi ya siyo wa. Yaron sai murna yake yi yana taɓa jikin Nasir ɗin. Ganin yau bai kyamace shi ba kuma bai dakatar da shi ba daga taɓa shi. Sannan bai haɗe masa fuska ba. Uwa uba har da biskit ya siyo masa. Sannan yana ta biye shi suna magana, duk da gwarancin maganar tashi ba komai ne ake fahimta ba. Ranta ta ji yayi wani sanyi, tana kallon Khalifa da tausayawa. Shi ma gashi yau ya sami yanci irin na sauran yara da suke samu a wajen mahaifinsu. Shi ma yau yana dariya da farin ciki. Sai ta ji gaba ɗaya laifukan Nasir sun wanke daga idanuwanta. Duk da dama ba ta sakawa a zuciyarta, amma dai ta san yana mata laifi. A rayuwa tana so a ce ko da ita bata samu komai na kulawa ba, to tana so ‘ya'yanta su samu, hakan zai rage mata raɗaɗi. Khalifa ya kalle ta ya ce, "Mamma, kalli Abba ya siyo min biskit." Ya faɗa yana ɗago mata biskit ɗin, fuskarsa a washe. Haƙwalla idanunta suka tara, ganin cewa yaro ma ya san kyautatawa, bare kuma babba. Murmushi ta yi masa, sai taho yana ɗauko guda ɗaya, yana fi bakinta. Hakan ya saka ta buɗe bakin ta gutsara. Shi ma Nasir sai yake kallon su yana murmushi. Allah kaɗai ya san yadda Sadiya take ji a ranta. Abu ne da suka rasa a iya zaman su a gidan, amma yau rana ɗaya gashi sun samu. Wannan yake nuni da cewa mahaƙurci mawadaci. Sanda zuwa ta ƙara masa, ya amsa yana murmushi.
Leda ɗaya ya ɗauko ya miƙa mata, ta karɓa da hannu biyu. Kallonsa da ita ce, "Za ka yi wanka?" Ya ce, "Akwai ruwa mai ɗumi?" "Eh akwai," ta faɗa masa. Dan ta cika flask ɗin shayin da ruwan zafi. Ruwan wanka ta ji ta haɗa masa, ya tashi ya je ya wanka, ya yi alwala ya fito. Bayan ya shafa mai dama kayan jikinsa ya mayar, kasancewa babu kayansa a ɗakin, duk suna ɗakin Minal. Shi tarakar tasa ma dama ba zama yake yi a ciki ba, kawai ɗakin Minal ne yake zuwa. Bai ce mata komai ba sai ta ga ya fito falon, ya ɗauki ɗaya ledar da ya ajiye a gefe, ya juya zai fita. Sai Khalifa ya bi bayansa. Abin mamaki sai ta ga ya kama hannun Khalifa sun fita. Gaba ɗaya ta yi ɗif tana ta mamakin abin kama a mafarki. Ɗakin Minal ya nufa, yana shiga lokacin tana ban ɗaki. Leda ya ajiye akan madubi, ya buɗe durowar kayansa ya ɗauko kayansa lodi guda ya fito. Khalifa yana biye da shi. Kayansa gogaggu wajen kala 10 ya shigo ɗakin da su, yana shigowa ta tashi ta karɓa, tana bi bedroom don saka masa a durowa. Yana ba ta yi ƙara komawa hannunsa riƙe da Khalifa. Jallabiya sai ya ɗauko guda uku. Har lokacin Minal bata fito ba, ita kuma ta ji shigowarsa domin ta ji motsi, sai dai ta san shi ne ya shigo. Tana son sai ta gama abin da take yi ta fito ta zo ta sauke masa ruwan masifa. Bata zaci kaya yake ɗauka ba. Lokacin da yake fita daga ɗakin, yana riƙe da kayan da hannu ɗaya, ɗaya hannun ya riƙe Khalifa. Sai kawai ta buɗe ban ɗakin ta fito. Tana fitowa ta yi mugun gani, da sauri har tana neman faɗuwa ta nufo shi ta ce, "Nasir, menene nake gani haka?" Ta faɗa ranta a ɓaci. Yana ɗan murmushi ya ce, "A ina fa?" A gadarance ta ce, "Oh, ni kake tambaya? Ba ko da muka shigo gidan nan ban sake saka kaya idanuna ba, sai yanzu ka shigo? Kuma yanzu ma kana shirin fita? Wannan kayan fa ko na bayarwa ne?" Dan jim yayi sai ya ce, "Yau a ɗakin Sadiya na sauka." Duk da ta san hakan, amma yanda ya farta sai abin ya mata ciwo. Hakan ya sa ta ce, "Me kake nufi? Ba dai rabon kwana zaka fara mana ni da ita ba?" Ya ce, "A'a, kawai dai ita ma zan kwana a ɗakin ta ne." Ta katse masa hanzari da faɗin, "Kar ma ka fara wallahi." Bai jira cewar ta bai juya ya bar ta tsaye kamar ta rubuka ihu, tsabar takaici haka ta ji. Wani tsaki ta doka, tana juyawa ta yi ido da leda kan madubin. Ba ta yi wata wata ba ta ɗauka ta yi wurgi da ita, kayan ciki suka tarwatse. Ko da ya koma ɗakin bedroom ya shiga ya sauya kayan jikinsa. Ya fito da jallabiya a jikinsa, ya ce mata zai je masallaci, ta ce masa sai ya dawo. Yana fita Minal ta jiyo rufo ƙofar gidan. Hakan ya bata tabbacin ya fita. Da sauri ta fito har tana tuntuɓe a barandar ƙofar ɗakinta. Ta ji yadda yatsanta na ƙafa ya bugu, amma bata damu da zogin da yake yi mata ba. Burin da ta shiga ɗakin Sadiya. Sadiya tana bedroom tana linke kayan da ya cire. A lokacin Minal ta faɗo falon ko sallama babu. Khalifa yana ganin shigowar ta ya tashi. Yana riƙe da alawar tsinkensa, ya kama hanyar bedroom a kiɗime don shi tsoron ta yake. Sadiya tana ganin sa ta hau faɗin, "Menene?" Hankali a tashi. Dan ta yi zaton Nasir ɗin ne ya dawo ya zare masa ido. Tunda Nasir ɗin ma da baya sakan masa fuska tsoron sa yake. Kafin ya bata amsa ya riƙe ta, sai ta jiyo muryar Minal tana faɗin, "Kai, ina uwar taka take?" Sadiya ta gane da ita take, kuma ta fahimci ita Khalifa ya gani ya gudu, amma sai ta ba falon ajiyarta. Hakan ya sa abin ya kona wa Minal rai ganin ta ki fitowa. Murya ta dage ta ce, "To bakan munafuka. Idan ma wani kulle kullen kika shiga tsakanina da shi, ki sani na fi ƙarfin zama bora a gidan miji." Jin haka sai Sadiya ta fito, tsabin mata kona wa Minal rai. Sai ta fito hannun ta riƙe da gajeren wandon Nasir da take linkewa wanda ya cire. Ta ce, "Shiga tsakani kuma? Kin taɓa gani an shiga tsakanin mata da miji? Kenan ni da baya zuwa ɗaki na shiga tsakani na kika yi da shi?" Tambayar renin wayan da ta ƙara hasana Minal, har ta fara tunanin yaushe Sadiya ta yi baki. Ganin gajeren wandonsa a hannunta yawa Minal zafi a zuciya. Tana ganin kenan har Sadiya ta fara samun yancin taɓa gajeren wandon Nasir bayan tun daga lokacin da ta zo gidan hatta suturarsa ta bar ɗakin nata. Cike da kashedi ta ce, "Ki sani wannan abin da kika yi tamkar shuka ne a idan makwarwa, kuma ina sanar da ke ni da Nasir nan gani nan bari farar tumfafiya. Da sannu zai dawo gare ni, yanda zai zama na sama ta yi wa yaro nisa sai dai ta da kai ya kallo." Baki Sadiya ta taɓe ta ce, "Kanki ake ji wai mahaukaci ya faɗa rijiya." Tana faɗa haka ta juya ta shige ɗaki. Dama a can ta bar Khalifa dan bai biyo ta ba. Minal ganin Sadiya ta bar ta a falo, wato ta mayar da ita kamar mahaukaciya, hakan ya saka ta ji takaici. Wata zuciya tana raya mata cewa kamar ita ma wannan mara galihun za ta faɗa wa magana? Ta tafi ta bar ta a tsaye a wajen? Jiki babu ƙwari ta juya fu ta fita. Suka ci karo da Nasir da shigowarsa gidan kenan. Ya mata kallon mamaki ganin ta daga ɗakin Sadiya. Ya ce, "Lafiya dai kika fito daga ɗakin ta a fusace? Ni fa bana son gutsar tsuma. Ki kama kanki." Da yatsa ta nuna kanta tana faɗin, "Ni kake faɗawa haka Nasir? Tabbas na yadda ba a hayyacinka kake ba, an fi ƙarfinka." Bai ce mata uffan bai raba ta yi shige ɗakin. Ya bar ta a shanye a waje. Baki ta datse da haƙori, idanunta suna cikowa da ruwan takaici. Tana kisima sai ta turbiɗe tauraron Sadiya da ya fara haske a zuciyar Nasir.
Sai ta san yadda ta yi ta ƙwace komai ya dawo hannunta fiye da baya. Ko da ta koma ɗakinta, da kyar ta iya yin sallah, tana ta tunanin alhajin da ya mata alƙawarin kuɗi. Idan ya tura mata mata ina za ta gani, ita da ba waya gare ta ba. Duk sai ta ji ta rena kanta, yau ɗaya rana da Nasir ba zai kwana a ɗakinta ba. Tana ganin hakan kamar gazawarta ne. A ce mijinta ya koma hannun matar da take ganin ba ta da kima da ajin da za ta yi gogayya da ita wajen haɗa miji. Duk da cewa ita Sadiya ita ce ta fara auren Nasir ɗin. Sadiya wai na fulawa ya ce mata yana son ci, haka ta yi masa ta kawo masa, ya ce ya sha shayi mai kauri, wanda Sadiya ta haɗa masa da kayan shayin da take siya. Gani yawa ɗakin ta yake kuma bata shirya hakan ba, duk da ita dama bata tsarki da ruwan sanyi. Tunda ta san tsarki da ruwan zafi yana haɗe mace, sannan yana hana ciwon sanyi infection samun wurin zama a wajen macen da take amfani da ruwan zafi wajen tsarki. Hakan yana sa mace ta kasance koyaushe a haɗe, saɓanin ruwan sanyi da yake buɗe mace. Sannan sanyi ya samu wajen zama, inda shi kansa sanyi yakan saka mace ta zama a buɗe. Sannan ko da ta yi amfani da maganin mata, ba ta ganin alfanu saboda cutar sanyin. Ina nan zaune a falo yana danna waya, Khalifa yana zaune a wajensa. Ta ɗauki fiye wata ta shiga ɗakin da kofi da cokali. Ta tsakuri dakan ni'ima na maman Afra. Ta zuba ta haɗa da madara, ta ɗaga kofin ta shanye. Wata ‘'yar roba ta buɗe, ta fito da ƙwallon dabino, ta ɗauki guda huɗu, ta rufe robar ta mayar. Ta fito daga ɗakin tana riƙe da kofin. Kaskon turaren wuta ta ɗauka, ta ɗauko garwashi ta haɗa kanumfari da ƙwallon dabina. Ta je ban ɗaki ta zuba su a garwashin, ta tsugunna. Sosai ta ji ya mayar da ita kamar sabuwar budurwa. Duk da dama Sadiya mai ce wacce tamkar ba ta haihu ba. Bayan ya dawo daga masallaci Isha'i, lokacin Khalifa ya yi bacci, ya tarar ta masa shimfiɗa a falo ta ɗora masa net. Ita kuma tana sanye da wata figaggiyar riga bacci da bai taɓa ganin ta da ita ba. Gaba ɗaya rigar ta bi ilahirin jikinta ta manne. Kallo ɗaya mata ya lula duniyar ƙaunar kasancewa da ita. Sun kule a ɗakin yana mata hira ƙasa-ƙasa, duk sai ta ji abin bambara kwai, wai namiji da suna Hajara. A wannan lokacin ne Minal ta zo ƙofar ɗakin da suka rufe, take bugawa tamkar za ta ɓallata. Haka ya fito sanye da gajeren wando ko singileti babu, ransa a matuƙar ɓace. Domin ta kawo masa tsaiko a lamarinsa da Sadiya da yake jin tamkar yau ne ranar farko da zai kasance tare da ita. Ko dan an daɗe ba a haɗu ba? Ta wando ya tambaye ta ba a san zuwanta da kiransa. Ta ce magana take so ta yi da shi. Shi kuma ya ce ba zai samu dama ba sai gobe. Haka ta koma ranta yana ƙuna tana kisma mummunan ƙuduri a zuciyarta. So sai ji sauyi game da Sadiya, dan shi kansa ya sani Sadiya ta daban ce a cikin mata. Ta fita daban ko da ko mata dubu ya tara. Washe gari ko da sai ba suka zo girkin safe, ranar sun gama tsara yadda za a ke yi su da Hajiya. Cewa yanzu sun daina bari sai abin da Minal ta ɗauko musu, suna zuwa suna zama da yunwa. Kawai suke ɗaukar dankalin a ɓoye. Sosai suka ji daɗin shawarar nan, tunda suna ganin ai ɗan uwansu ne yake siya ba ita ba, kuma har mahaifiyarsa za a ci. Lokacin da suka zo, sun yi mamakin ganin yayin nasu ya fito daga ɓangaren Sadiya. Sannan sai suka ga Minal tana cika tana batsewa. Ko da ta ɗauka musu ɗanyen dankalin ɗaki ta koma, hakan ya saka suka samu damar ƙara ɗanyen dankalin a ɓoye. Suka ƙara ferewa suka yayyanka suka shiga kicin. Soyawa suka yi tare da soyawa na ƙwan. Leda da Hajiya ta bayar Hibba ta fito da ita daga aljihun rigarta, suka kwashi dankalin da wainar mai yawa. Sai yar dariya suke yi a ɓoye, suna jin daɗin yau za su ci dankalin ya ishe su. Bayan sun gama, Husna ta je ƙofar falon Minal, ta ce sun gama. Ta daɗe kafin ta fito a shalaƙe tana wani taɓi baki tana shan ƙamshi. Kicin ɗin da je ta ɗaukar musu dankalin ko waina bata saka musu ba. Haka kuma ta ƙi tsakura musu kayan shayi. Filas ɗin ta kinkima, dan yau ita kaɗai za ta ci, ba ta da niyyar ba Nasir, tunda ya kwana a ɗakin Sadiya. Sun fito za su tafi lokacin tana dab da hawa barandar ɗakinta. Kamar wanda aka ce ta juya, haka ta juya. Sai ko idanunta suka sauka akan aljihun doguwar rigar Hibba da ta yi tudu. Hakan ya saka ta kafa ayar tambaya, dan ta san ita dai lokacin da suka zo bata ga wata alama ba a jikinta. Sai dai bata taɓa kawowa ciwon dankali ba ne. Ita ta fara tunanin ko a kayan kicin ɗinta ne suka ɗauki wani abin, za su fara mata zara ɗaiɗai. Murya ta buɗe ta ce, "Ke Hibba, ku dakata." Cik suka tsaya suna jiran tsammani, domin ita Hibba har ta fara ƴar karkarwa. Dan dama 'yan magana sun ce mara gaskiya ko a ruwa gumi yake. Filas ɗin hannunta ta ajiye ta tunkaro su, tana zuwa ta ce, "Me kika ɗaukan min a kicin?" Husna ce ta yi ƙarfin halin yin magana, domin ta ga Hibba tana neman bayyana lamarin ta yanayinta. Husna ta ce, "Ɗaukan abu a kicin kuma sai ka ce wasu ɓarayi?" Minal ta ce, "Ke Husna dakata, kar ki ƙara faɗa min magana garan gatsai kamar wata sa'aiki. Ni ba da ke zan yi ba, domin ni ba tsarar yinki ba ce." Ta faɗa ta miƙa hannu za ta taɓo aljihun Hibba, ta matsa gefe tana zara ido. Ƙi Minal ta janyo rigar Hibba, tana saka hannu ta ƙarfi suna kokawa ta taɓo dankalin. Inda ta ji shi da zafi, tana leƙawa ta fito da shi, ta buɗe leda, sai ga dankali ba kaɗan ba da waina. Idanu ta zaro cike da mamaki ta buɗe murya ta ce, "Ihu ɓarayi, ihu ɓarayi jama'a, a zo ga ɓarayi."
Nasir da yake wanka yi saurin ɗauko tawul jikinsa duk kumfa domin ya ji wannan bakon al'amari. Alama ce ta babu lafiya. Minal ganin Hibba tana ƙoƙarin rufe tabarmar kunya da hauka ne. Minal ta daga hannu ta kifa mata mari. Da sauri ta sa hannu ta dafe kunci cike da mamakin da ya sa bakin ta yake rabuwa. Hatta Husna ta tsorata da matakin da Minal ɗin ta ɗauka. A daidai lokacin ne kusan tare Nasir suka zo da Sadiya don jin ba a san abin da yake faruwa. Umma addu'a take yi, amma kukan da take ba hawaye, kuka ne mara sauti wanda ambaliyar ruwan hawayenta ne kaɗai suke nuni da cewa kuka take. Sai bakin ne kaɗai yake kai komo, kai komo na addu'a da kuma kai komo na kukan da na sanin abin da ta aikata. Tunda dai gashi ba kai ga biyan buƙata ba, matsaloli masu tarin yawa sun baibaye ta. Matsala ta farko, riƙe ta da gawar ta yi. Matsala ta biyu, gaba ɗaya maganin ma ya zube. Kuma ba ya aikin da ya ce a yi da shi ba. Wato aiki dai bai kammala ba. Jin ta kakare a wajen karatun da take yi, sai ta ji ta ƙi gaba ta ƙi baya. Sai wani abu da take ambato, wanda ita kanta ta kasa bambance cewa karatu ne ko waƙa. Jin da take yi kamar ba a duniya ba, idanu ta rufe gam tana tunanin mafita. Jita an ƙara wa hannu da ƙafa ta ƙaimi wajen riƙo, hakan yasa ta ji duniyar ta mata zafi. Tana ji ina ma tana da damar da za ta tashi jama'a gidan, wataƙila su kawo mata ɗauki. Amma yanzu lamarin sai san barga. Kafin kiftawa ido sai ganin Malam Kallate a hankali yana tashi zaune, har ya kai ya zauna don gargar. Salatin da ta warto a bakinta, wanda bata sanya aka yi ba, har ya fito fili, ya karaɗe ɗakin, tamkar ladan ya ta ƙarƙare yana kiran sallah. Tun daga salatin nan bakin Umma bai samu damar warto wani furuci ba, ko da ko waƙa ce ba karatu ko addu'a ba, sai kuka da take yi kamar an buɗe famfo. Zuwa yanzu taimako take nema. Bata ankara ba kawai sai ta ga Malam Kalla ya ɗauke hannunsa daga riƙon da ya mata na ƙafa da hannu. Ya ɗauke ta cak ya ɗora a cinyarsa. Duk da ƙoƙarin fizge kanta da take yi daga gare shi. Tashin hankali wanda ba a sa masa rana. Jin ta zaune a cinyar gawa, har gawa tana miƙa baki sai tunkunnanta tana mata raɗa da ƙarfi, ƙirjinta ya buga. Wata irin karkarwa da jikinta ta saka, ita ta saka ta buɗe idanuwanta. Sai lokacin da gane ba gaske ba ne a idanun zuciyarta ne. Da sauri ta mai da kallonta kan gawar, ta ganta tana a yadda take, hannun gawar riƙe da kafa da hannunta. Wata nauyin ajiyar zuciya ta sauke a fili. Alhamdulillah, to yanzu kar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 33. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.